Billahi samil alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai kallo da sauraro, barkanmu da tarawa a wannan tattaunawa ta musamman da dama muka yi makawalinta. Tuntuni sanarwa ta gabata cewa za mu karɓi bakuncin guda cikin waɗanda hakkuna da wakilcin al'umma ke rataye a wuyansu a halin yanzu, kuma ɗaya ne cikin waɗanda suke fafatawa a fage na siyasa. Tsohon mamba ne da, yanzu kuma ana kiran shi da distinguished domin ya koma waccan majalisa a matsayin wakili kuma ɓangaren dattawa. Muna tare da Right Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila a da, yanzu kuma Distinguished Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, wanda a yanzu shine sanatan da yake wakiltar Kano ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya. Kuma a yanzu haka yana daga cikin 'yan sahun fari da suka fara gabatar da ƙuduri a waccan majalisa tun a makon farkonsu na kama wakilci. Distinguished Kawu Sumaila tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara ne akan harkokin majalisa. Ya taɓa zuwa dama waccan majalisar ƙasa har tsawon shekaru 12, daga baya ya koma ya shiga harkoki na siyasa a can fadar Bila. Ya yi shekaru 8, yanzu kuma ya ƙara dawowa, amma a yayan wadda ya taɓa zuwa. Distinguished, muna maka barka da zuwa.
To, alhamdulillah.
Distinguished, kamar yadda muka gabatar, kana daga cikin waɗanda a iya cewa na sahun farko da kuka fara gabatar da ƙudiri a zuwanku wannan majalisa zubi 'yan 10, majalisar dattawa kenan, wanda kai tsaye a iya cewa wancan ƙudiri naka ya ɗau hankalin ƙasa da yadda ake ganin cewa an yi bincike an gabatar da shi. Kafin mu je ga wannan ƙudiri, majalisa kai da tsawon shekaru 12, yanzu kuma gashi an je an koma. Cikin minti 5, an koma majalisar sanatoci har ma kun fara zama, ya aka tadda majalisar?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala nabiyyina wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallamawa ga fiyayyen tarikai da masu binsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan wannan zan sake cewa ina miƙa godiyata ta musamman ga al'umma da suka yi mana addu'o'i da ƙara mana ƙwarin gwiwa da fatan alkhairi da jan hankali da ƙarin taimakawa da muke sake samu kullum akan wayannan aiki da muka je muka shiga. Kai ma Yakubu, zan yi muku godiya ta wannan dama da kuka bani ta awa ɗaya in ce wani abu akan wannan al'amari. Alhamdulillah, ka sani cewa ita dimokuraɗiyya gishirinta dama jarida. Dole ne a ringa sanar da mutane akai-akai halin da ake ciki domin su ake wakilta. In an sanar da su, su kuma su ga me za su yi. Wannan tambaya da kai mun cewa me muka zo muka samu majalisa, to alhamdulillah mun zo mun samu majalisa a ta tara, yanzu an shiga ta 10. Ban yi nisa da barin majalisa ba, ko da ta takwas in za ka iya tunawa ina mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman a majalisar tarayya. Saboda haka zan iya ce maka a waccan shekara 16, haka wannan shekara 4 da na yi ba na komai, zama kawai na yi ta yin nazari da karatuttuka da rubuce-rubuce da sauraron muƙaloli da bincike akan harkar ita siyasa, dimokuraɗiyya, abin da ya shafi democratic governance, wato harkar da kuma a taƙaice dai harkar majalisa na tsarin shugaba mai cikakken iko. A iyaka nazari na, wacce majalisa ta zo ta yi abin da za ta iya yi. Alhamdulillahi, inda suka yi daidai an gode, inda ba su iya karasawa inda ake so a karasa ba, shi yasa dama aka ce a yi zaɓe, aka sake zaɓo mu don mu zo mu rufe abin da ake ganin ba su iya yi ba. Alhamdulillahi, sun yi ƙoƙari, don za ka ta ji ana cewa an yi bill kaza, an yi bill kaza, an yi bill kaza, wanda abu dai da nake so mutane su gane cewa ita majalisar ƙasa abubuwan nan guda uku shine kundin tsarin mulki ya bata dama. Kuma ina sake jaddadawa a mutane su fahimta, akwai yin dokoki, akwai kuma bibiya, akwai kuma wakilci. Ita waccan majalisa zan iya cewa a wajen yin dokoki a ƙasa ta yi ƙoƙari, za su gaya maka yawan bill ɗin da suka yi. Sai bibiya, ina ganin a wajen bibiya.
Gaskiyar magana akwai matsala da wajen wakilci. Ita kuma bibiyan nan sautari ta fi ma dokokin tasiri, domin da dokoki yanzu a ƙasar nan, ko iyaka haka muka tsaya ba mu sake sabuwar doka ba, za a ce alhamdulillahi. A yi in dai da bibiya, to ba za a ringa samun matsaloli ba. Bari in gaya maka babbar matsala guda biyu. Yanzu wannan gwamnatin da ta shigo ta ɗora bincike akan abubuwa guda biyu na yadda aka yi su, da shugaban bankuna, babban banki na ƙasa, da kuma shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Tana zargin yadda suka tafi da al'amuran nan nata. To da akwai bibiya ƙwaƙƙwara, oversight function na majalisa, to da ba za ma a kawo hakan ba, za a samu a exposing, a faɗi kasawarsu ta yadda 'yan ƙasa za su sani.
Tun kan a zo
Tun ma kafin a zo ga wannan a ce an je an tare su, an kama su. Sai kuma maganar wakilci. Da yawa abubuwan da ake yi akan wakilcin nan, gaskiyar magana akwai matsala, domin 'yan majalisa sukan sarayar da 'yancinsu domin biyan buƙatar jam'iyyarsu ko biyan buƙatar iyayen gidansu, su manta da gurin da aka zaɓo su, su rataye buƙatar su kawai akan dawowa majalisa. Matuƙar kai haka, to ka cuci kanka, ka cuci al'umma, kuma baka sauke nauyin da ya kamata a ce ka sauke ba. To ina ganin wannan majalisa tamu, mun ƙoƙarin da za mu yi ta yi shine za mu yi ta ƙoƙarin sa ta akan hanya na ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta wayannan abubuwa guda biyu ta ƙarfafa su. Maganar wakilci, a yadda dukkaninmu mu 469 wakilai ne na al'umma da za mu yi magana da yawun al'umma. Wata rana za a tara mu ranar kiyama a binciki abin da muka yi, kuma ko da ba ranar kiyama ba, kafin mu mutu shekara 4 za mu dawo gida mu zauna tare da mutanenmu. In ma shekara 4n an baka ta daɗa huɗu, ta daɗa huɗu, to za a barka wajen mutanen nan dai za ka dawo. Haka kuma bibiya ɗin, oversight kenan. Wannan shine responsibility na majalisa, lawmaking, oversight and representation, wanda 'yan ƙasa sun fi sa ido akan doka, ba su sa ido akan wannan bibiya ɗin nan, wadda bibiyan nan ita ma kundin tsarin mulkin ƙasa haka ya faɗa ƙarara, majalisar ƙasa ta tsaya ta yi aiki a wajen hana almundahana da toshe ɓarna da almubazzaranci. Haka wannan wakilci.
Mu je ga wancan ƙudiri naka, distinguished, da wasu suke ganin cewa kamar ka shigo da zafi-zafi, ƙudiri ne mai nauyi sosai ga ƙasa wanda ake ganin kamar zaka janyo walwale wata alaƙa ko kuma wani alƙawali da aka kulla a gwamnatin baya. Ya aka yi, me ya ja hankalinka kai wannan ƙudiri tun da farko?
To, alhamdulillahi, in mutum ya ce haka, ina ganin kamar ko dai bai san ni ba, ko kuma bai fahimci yadda aikin majalisa yake ba, ko kuma bai ma fahimci dimokuraɗiyya ba. Akwai abin da ake ce ma cognate experience, yana da tasiri. Ka kula da gurin zama, inda ake shirya gurin zama, zaka ga tsarin gurin zaman ba wanda ya bawa kansa, duk girman ka. Tsarawa aka yi tun daga na farko har na ƙarshe. In ka ɗauke na shugabanni wanda shugabanci ne ya sa suka kai ga wannan matsayin, zaka ga a na biyu nake, ko ni ne na uku, mu ne na uku layinmu. Wannan yana nuna maka cewa muna da cognate experience kenan. Ranking members ne mu a cikin harkar majalisar ƙasa, ma'ana mun zauna a cikin majalisar nan, mun san wani abu. To wannan sanin wani abu ɗin da kai sai kuma ya haɗu da hali. Ni me tunanina? Shin waɗanda zan wakilta na san su? Zan iya cewa alhamdulillahi a nan na taso, mutanen Kano zan wakilta. Mutanen Kano nan da zan wakilta, na yadda ni na san su akan abubuwa guda uku suke. Duk abin da za ka yi na tsiya, sun yadda za su yi haƙuri su barka ka yi abin da ka ga dama, amma matuƙar ka shiga musu wannan abu uku, to za ku ɓata, ko kai waye kuwa. Duk yanda kake da su, kar ka shiga musu harkar littafin su, littafin Allah kenan, Alƙur'ani. Wannan kam Allah Subhanahu wata'ala yana aiki da wannan jiha tamu wajen kare martabarsa da tabbatar da buwayarsa. Na biyu, annabinmu. Duk abin da za ka yi mutanen garin nan akan soyayyarsu da martabar annabinsu, kar ka shiga musu. Da wayannan guda biyun, ka gane, sai suka samu na uku.
Domin wayannan guda biyun su suka koya musu soyayyar na uku, shine kasuwancinsu. Mutumin Kano, duk abin da za ka yi, ka bashi da harkar kasuwancinsa a harkar nan ta duniya. Shi wato mutum ne wanda ya siffanta da hadisin nan na Annabi da yake cewa "Idlibu duniya", ka nemi duniya kamar dawwama za ka yi a cikinta, kuma ka nemi lahira ka annaka tamutu gadan, kamar mutuwa za ka yi yanzu yanzun nan haka. Shine zikiri, shine sallah, shine sadaka, shine tafiya ɗaurin aure, sada zumunci da sauransu. To wannan kasuwancin, in dai za ka taɓa musu wani abu da ya shafe shi, to ko kai waye za su ce a'a. To wannan girma da martaba da Allah ya bawa Kano, airport nan tana ɗaya daga cikin martaba da girman da Allah ya bata har ta zama mai arziki. Domin wannan airport ta Kano a duk West Africa ita ce airport ta farko, kai ma a Afirka, da ta fara samun ɗaukaka. Tun 1910, yau shekara 113, jirgi ya fara yin ta'amali a nan. Jirgin ma shekararsa nawa a duniya? Da 36, 1936 jirgi ya fara harkar kasuwanci a nan. Yadda aka yi setting ɗin Kano shine, airport ɗin Kano shine ta zama wani tsari wanda duk inda ka taho a duniya za ka tsaya a gurin ka sha mai, kamar Amsterdam a Turai. Ka sha mai, in ma kwana ne a kwana, in ma canza jirgi za a yi a canza. A haka ta taho har aka zo yanzun nan. Saboda zama muke yi na ƙasa na 'yan marina, kowa da inda ya sa gabansa, wasu mutane suka yi hassada sai da suka lalata mana wannan. Lalacewar al'amuranmu ya ta'allaka da yadda aka lalata airport ɗin. To muka yi ta yin maneji muka kawo. Mutanenmu suna da kuka akan wannan harkar airport ɗin. Ni ina gaya maka, na shiga cikin harkoki da yawa a rayuwa. Muna tare da 'yan kasuwa, ina tare da 'yan boko, ina tare da almajirai, ina tare da matasa, ina tare da kowa ma da zaka iya cewa kowa muna jin maganganunsa. Akwai ciwo na mutanen garin nan akan yadda airport nan take. Duk ɗan kasuwa zaka ga yana kukan ya kwammata ya je Legas, ya kwana a Legas, ya sake hawa jirgi dan ya hau jirgi daga Kano. Saboda me? Saboda tsare-tsaren da yake cikin airport ɗin, wasu maƙiyanmu duk sun dasa abubuwan da za su kori mutane a ciki. Wannan yana cikin zuciyarmu fa muna kallo. Wani abin za mu yi shi a fili, wani abin mu yi shi ba ma a fili ba. In za ka iya tunawa, shugaba Goodluck ya ba da kwangiloli guda biyu a wannan airport ɗin ga wasu kamfanonuwa. Na yi ƙuduri a 2012 cewa wayannan kamfanoni an ba su, sun karɓi mobilization, sun ɓata. Ni na tilasta sai da aka nemo su. Daga baya aka yi ta wanda tudu ta wanda gangare, gwamnati ta sake rantar kuɗi aka yi wannan aikin da aka yi na wannan airport. Na san na yi ƙuduri sau biyu akan airport ɗin Malam Aminu Kano tun ina majalisa. Haka ɗan uwana ko abokina shi ma ya yi ƙuduri, Ali Madaki kenan, akan wannan airport ta Malam Aminu Kano. Kuma na sani lokacin da na zama deputy minority leader 2008, kusan ban kasa shekara ɗaya, mun yi wani kwamiti wanda ni ne na ja, Allah ya ji kansu Ɗanlami Hamza da sauransu haka. Muka zagaya, muka zo muka ziyarci manya-manyan cibiyoyi na gwamnatin tarayya da suke Kano, mu ga yadda suke tafiya. Mun je Aminu Kano, mun je gidan wutar Zawaciki, mun je wannan Aminu Kano Teaching Hospital ɗin bayan ita airport ɗin. Duk wannan zagaye da muka yi ya ba mu idea ne yadda za mu taimaki mutanenmu. To waccan ajanda ce muke kanta har zuwa yanzu. To airport ɗin nan haka kawai muna zaune, kawai bayan gwamnatin can ta zo tafiya da kwana 3 ko 4, labari kawai sai ya fito, muka ji cewa an jinginar da ita. A'a, an jinginar da ita, an bi ka'idoji ko ba a bi ka'idoji ba? Saura kwana 12 gwamnati ta tafi ta jinginar. Bayan fa abin da muke ganin ana yi wa airport ɗin na sabotage. Na zo na yi magana bayan mun yi hira da Freedom Radio cewa za mu binciki wannan magana ta yadda aka jinginar da wannan airport har shekara 30, da kuɗin da aka ce za a bayar na kamar na gani ina so. Ba mu ga abin da su waɗanda aka ce an jinginarwa ɗin suka ce za su zo su yi ba. Kuma akwai wasu sharuɗa kamar guda 20 zuwa 21. To yanzu an yi guda 19 zuwa na 20, abin da ya rage na ɗaya. Amma kashi 9.5 na mutanen Kano ba su da labari Cewa an jinginar da airport ɗin Kano, a bakinmu suka fara ji. Muka ga kuɗin da gwamnatin jihar Kano, ai da gwamnatin ƙasa ta ranto ta yi wannan gine-gine, kuma ta zo ta jinginar. Mun ga yawan kuɗin da ita wannan airport ɗin take tarawa a shekara da kuma kuɗin da aka karɓa na wannan jinginar, dala miliyan 1.5. Uwa uba, an ce wannan kamfanin da aka bawa daga America yana da airport airport daban-daban har a kudancin America da sauran wurare. A'a, to me ya tafi da maganan nan haccan? Bayan muna da experience na irin wannan concession ɗin guda biyu. Muna da na NEPA da aka bayar. Har da aka ba da su, har zuwa yanzu mutane ne suke shan wahala. Wasu mutane suna jin daɗi da yanda aka sai da NEPA ɗin. Muna da na Nitel, in za ka iya tunawa. Ita ma a haka ta zo ta lalace. To, amma ɓangaren airport ɗin, gwamnatin Obasanjo ta yanki guri a cikin airport ɗin Lagos, ta mallakawa a Bi-Courtney, wani kamfani na Babalakin, in za ka iya tunawa. Da ta bashi akan irin wannan jinginar shekara 20 da wani abu. Ba irin kukan da gwamnati ba ta yi ba har zuwa yanzu nan. Su 'yan ƙasa ne ma sun ƙi ba wa gwamnati komai. Inda aka yi MM2. To kaga gwanda ma wancan fili aka bayar aka ce ku gina wata terminal ɗin guda. Wannan ma inda haka ka zo ka ce ka yi da sauƙi. Amma wannan wanda aka zo aka ɓadda kuɗi ka ɗauka ka bayar. Kuma mun bi abin nan ga dukkanin wanda yake so ya gaya maka, Yakubu, cewa daidai aka yi. Ka tambaye shi, ai guda huɗu aka ce za a jinginar lokaci guda. Memo ɗin airport huɗu yake ɗauka. Me yasa aka cire airport ɗin Lagos? Tambaye su a Federal Executive, ai muna da abokai, muna da mutane. Me yasa aka cire airport ɗin Lagos ta janyo cire airport ɗin Port Harcourt?
To kai mun tambaye ka, distinguish.
Da wanda ya ƙi yadda a cikin Federal Executive.
Dan can jiha kenan.
Kwarai da gaske. Fafur ya ce ba su yadda ba. Airport ɗinsu a ɗauka a je a ce an jinginar, ba a yi ba. Ba su yadda ba.
Kuma haka ta zauna.
Dole haka ta zauna. Sai da aka kawo ma aka soki abin, aka janye, aka sake kawowa, aka soka, aka janye. A kawowa na uku ne bayan an cire Lagos. Suka ce shikenan, to tunda ku ne kuke so ku yi wa naku, ku je ku yi wa naku.
Suka bawa Kano.
Suka bar, aka ce a bar Kano din. Ina da sunan wanda ya yi, kuma kowa ya san abin da ya faru. Kuma yan Federal Executive ɗin nan akwai dai akalla mutum 70 a cikin council idan ana yin ta. Kaga dole magana za ta fito.
Kano tana da wakilai a wannan majalisa.
Ni ban ce ba wai wakilan nake cewa ba. Ni magana ta da nake yi da jami'an hukumar aviation ministry nake magana, wanda suka kawo memo din. Ka gane? Bari Yakubu, kawai dai gwamnatin Lagos da wasu mutane 'yan Lagos a Federal Executive sun ƙi yadda. Wannan kenan. Saboda suna da information na abin da zai faru. Na biyu, ma'aikatan airport nan PAN sun haɗu ga baki ɗaya sun nuna rashin yardarsu, domin an ce za su zauna a ƙarƙashin wannan kamfani kusan shekara 2, daga baya a janye su, a ba su su tafi, a kore su. Yawan mutanen da za mu ɗauka da za a kora daga aiki mutum nawa ne a tsakanin airport ɗin Kano da airport ɗin Abuja da aka ce za a jinginar ɗin? Bayan haka hukumar NLC, hukumar ƙodago, Allah ya sa sun samu document ɗin, sun bi shi, sun sa an musu nazari, suka fito suka ce wannan abun akwai hatsari a ciki, akwai lauje a cikin naɗi. Idan sun ce maka daidai suke yi, ka tambaye su, akwai matakai guda 21, ga takardar a hannunmu, ga shi, matakai guda 21. Wanne matakan ne ya fito wanda kowa ya san maganar nan ne sanda aka zo mataki na 19? A mataki na farko, sanda aka zo da policy ɗin, aka ɗaga policy ɗin, ake maganar policy ɗin, aka yi conceiving idea, shine mataki na farko, kaga ba wanda ya sani. To in an tafi na biyu, sai stakeholders consultation, ma'ana masu ruwa da tsaki, ma'aikatan airport, ka gane ko, da masu hudar airport ɗin, da kaman gwamnatin jihar Kano da gwamnatin jihar Lagos, ka gane ko, misali da 'yan majalisa na wa'annan jihohin, ya kamata a kira su a yi magana da su, su ne stakeholders number one.
Ka fahimta ko? Idan sun yadda sun amince, kaga magana ta fara fitowa, mutane sun fara saninta a fili. An yi wanda duk ya ce daidai ne, ina aka tara waɗannan mutanen aka yi musu magana? In kuma haka ne, gwamnatin jihar Kano da ta tafi ta gaya mana cewa an kira ta, ko kuma su 'yan majalisa, muna da sanatoci uku da House of Rep guda 24 wanda su ne suke yi wa aviation ministry, ka gane ko, doka, sun faɗo a exclusive list ko? Shin da sanin su dama aka ce za a jinginar da Malam Aminu Kano International Airport, ba su zo sun yi wa mutane jawabi ba? Kaga idan ba su sani ba, ƙarya ne, ba ka bi daidai ba. An tsallake shi. Mataki na uku, to sai a nemo waɗanda za su ba da shawara akan yadda za a sai da airport ɗin.
Masana kenan.
Masana. Na huɗu, a tafi wajen BPP, Bureau for Public Enterprising, ta yi appointing ɗin mutanen da za su bata shawara don kar a je a fada mummunan hannu irin yadda aka yi a Ajaokuta da sauran gurare da aka sassayar. Ka gane ko? Na biyar, sai kuma a zo da tsarin yadda za a yi. Na shida, sai a zo a yi review ɗin approval ɗin da, ka gane ko, su dukkanin wannan tattaunawa ta bayar. A na bakwai, sai a sake kiran stakeholders, wanda zai sake haɗawa da mutanen Kano, a gaya musu a fili cewa za a siyar da airport ɗin Kano. Idan da wani a cikin ku wanda yake so ya saya, ko wanda yake son ya sanar da wani ya zo shi ya saya, to dai ku sani dan kar ku zo ku ji da waiwai. A sake buɗe consultation ɗin, Yakubu. Za a tafi na takwas, ka gane ko? Sai a je na tara, sai a je na 10. In an je na 10, pre-qualification na waɗanda suka nemi a siyar musu ɗin nan.
Kamfanonin kenan.
Kamfanonin da suka nemi cewa su za su iya saya, suna da capacity.
Karɓar haya ɗin.
Ko karɓar haya ɗin. To sai a taho additional stakeholders consultation, a gaya wa mutanen Kano, a gaya wa mutanen Najeriya cewa to ga kamfanoni kala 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 da suka ce za su sai airport ɗin Kano ko za su karɓi jinginar airport ɗin Kano. Wanda duk yake da wani abu a kansu, to ya kawo shi. Ba a yi mana haka ba. Wannan gabar ta 11 nan tana da matuƙar tasiri. Abin da ya sa aka tsara ta a haka shine domin wannan ne zai gaya wa mutane kalar mutanen da za su zo su karɓi wannan ɗin. Mu duba mu gani suwaye, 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 suna da ƙarfin kuɗin, ba su da ƙarfin kuɗin, su kansu ma wa'anda irin mutane ne. Ko ka Kano ɗin nan haka kawai za ka je ka ɗauke ta ka ce ka bawa wasu mutane da baka san ko suwaye waɗannan mutanen ba, su shigo da abin da ba shi kenan ba, mu zo mu samu kanmu a alaƙaƙai.